Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau dai za mu yi bayani akan Pi Network wanda ake sa ran nan da ‘yan kwanaki ta fashe. Da farko dai dole za ki samu app ɗinsu kamar da kuke gani, ga nan na zagaye. Za ki shiga Play Store idan Android kike amfani da shi. Za ki shiga ki rubuta Pi Network kamar da kuke gani, ga can a sama. Ni ya rubuta min open ne saboda ina da app ɗin kamar da nuna muku a baya. In baki da shi, zai nuna muku download and install. Sannan idan ya gama ne zai nuna wannan open ɗin. Kun ga yawan mutanen da suka yi downloading ɗin shi na over 50 million people. To idan kin gama, za ki shiga, za ki danna wannan open ɗin, ko kuma za ki iya komawa, za ki iya fita daga app ɗin ki koma ki shiga app ɗin direct daga phone desktop ɗinki. Kina shiga zai buɗe kamar haka. Idan ya gama loading, za ki ga ya nuno miki wannan "Continue with Facebook, continue phone number". Ina ba da shawara ki yi da phone number, zai fi yiwuwa ki shiga da Facebook, akwai details ɗin da ba su kike so ki amfani da su a app ɗin ba. To idan kika shiga, za ki yi selecting country code ɗinki kamar da kuke gani yanzu a United States yake. To za ki danna, kin taɓa wurin za ki ga ya canzu. Za ki iya gogewa ki rubuta sunan ƙasa ko ki sa code ɗin idan kin san shi. Na Najeriya dai +234 ne kamar yadda kuka sani. Sai ƙasa ki rubuta number ki, ki danna submit, amma number za a rubuta shi ne ba da zeron farko ba. Zai kawo ki wurin sanya password. Idan kika sa password kamar yadda suka rubuta nan, ga nan na zagaye, dole ya zama eight characters, kamar duk abin da zaki rubuta dole sai ya kai takwas zuwa sama password ɗin. Idan kika sanya password ɗin a farkon wuri, a na biyu misali nan nawa mutum zai iya rubuta Ansar 12, ya sa hash da at some ya wa'innan duk combination ne saboda ya zama shine lower case da upper case ɗin da ake cewa. In kin rubuta, za a yi wurin verify your password, abin da kika rubuta a farko shi za ki daɗa rubuta, sannan ki danna submit. Idan kika danna submit, zai kawo ki wurin nan inda zai nuna cewa ki setting up your account. Za ki sa first name ɗinki da last name idan suna uku kike son amfani da shi. A first name za ki sa sunanki na farko da na biyu, last name kuma ki sa sunan kaka, da haka muke amfani da shi. Idan kika gama cikawa, za ki sa user, za ki choosing username shi ma sun sa ƙa'ida dole zai zama kalma 4 zuwa 20, kuma only letters da numbers, kamar yadda na bada misali a baya, Ansari 12 ɗin nan za ka iya sa shi a matsayin username. Kaman ni zan iya sa aboki 5 ko 2 ko 3 ko duk number da na ga dama, kuma ba dole ba ne sai na haɗa da number. Sai ki danna submit. Idan kika danna submit ɗin, zai kai ki next page. To nan suna nufin wa ya baki link ɗin da kika zo yin register. Invitation code ake buƙata ki sa na wannan wanda ya inviting ɗinki zuwa, wanda kuke gani code ɗina na nan a description. A description na ajiye, za ki rubuta sai ki danna submit. Kuma ke ma idan kika yi sharing, duk wanda zai yi register zai sa naki code ɗin, don kowa na da irin nashi unique code ɗin. Idan kin gama, shi kenan kin gama register. A nan inda kuka ga arrow nan na nunawa mai motsi, nan ne every 24 hours Za ki riƙa taɓawa. Shine aikin ɗaya da ake so ki riƙa yi a wannan app ɗin, shine matsayin mining ɗin. Can kuma sama inda na zagaye, a nan ne za ki ga yawan Pi ɗin da kika tara. Su kansu idan kin yi abun nan, kin yi setting ɗin notification, duk 24 hours ɗin nan ya cika, za su turo miki da saƙo cewa you should come back and mine. The time, I won't forget the turancin da suke using, the time has reached suke cewa 24 hours ɗin da kika saba yi ya cika. Za ki zo ki sake taɓa wannan wurin saboda a ci gaba da mining. Kamar da kuka gani can saman can da na zagaye, lambobi za su ci gaba da tafiya. Ina fatan mun fahimci bayani na. Idan har dai kin ji daɗi kuma kin fahimci wannan bidiyon, to ki liking, ki subscribing, kuma ina jiran comment ɗinku. Bye.